Me ya kawo kofan gidanmu yanzu kuma?
Na zo ne in gaya miki yadda nake tsananin son ki da ƙaunar ki.
Da Allah rufe min baki. Maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, na rantse in baka tattara ka bi kofan gidan nan ba ko idan ban ma ihun kwarto ba Allah ya tsine maka.
Haba, yan soyayya tana iya zama ƙiyayya?
Ta ma juya ta zama ƙiyayya. Ba za ka bar nan ba ne? Da wani mushen mashin ka na gangaro ta ka zo kofan gidanmu.
Kin san ba a canza mata suna, kin san ina son ki ina ƙaunar ki. Wallahi auren da dai ƙaddara ne.
Dama ai. Haka kai ma yanzu idan na raba ka da rayuwarka ai ƙaddara ce.
Ki dinga yi fama zuciyarki ruwan sanyi mana.
A tafashashen ruwa zan yi ya mata. Mugu kawai, azzalumi, mayaudari kawai.
Ni yanzu har zaki ce na yaudare ki fi sabilillahi? Ai namiji mijin mace huɗu ne, dan wai na yi auren nan ba shi zai sa cewa ba za mu yi aure ni da ke ba.
Aw, haka ne? Yanzu kuma ta nan ka biyo? Eh?
Gaba ɗaya wallahi sati ɗayan da na yi a ɗakin amarya na kika san akan ƙaya na yi shi.
Haka ne, ai gashi nan da kai baki abin ka. Haka gashi nan da kai baki tsabar rama. Kanan da ka rami, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, na rantse da Allah in ba dan gashin ka ba ni ban gane ma kai ba ne. Saboda yanda kai ƙiba kai fari abin ka.
Sanyi ne wannan ƙiba, kin san kuma ta gado ce, dama can ina da ƙiba.
Duk gidan waye mai ƙiba? Duk gidan ku waye mai ƙiba?
Kakana yana da ƙiba sosai.
Eh, saboda lalacewa da baka yi gadon cikin gidan ku ba sannan ka ƙetara ka ɗauko kakanka. Da haka na san ka? Haka na san ka?
Ki dinga mun fata, ki dinga mun uzuri mana, ni fa ke nake wallahi auren da dai ƙaddara ce.
To haka ni ma. Idan ka ƙara shiga wata sabgata na rantse da Allah yana ketara ma rashin mutunci. Munafuki kawai. Azzalumi, aure ƙaddara ne ai. Kuma ni mijin mata huɗu ne, can ya matse ma da mijin, in kana so ka auro 10 ma ka kawo gidanka.
Ya Mustapha, dan Allah ka maida riganka, ni dai ka maida kayanka, ba zai yi in kwanta da kai kana cire kayanka ba, ni ka maida kayanka gaskiya.
To menene na ce?
A'a, ni sai in bar maka katifa in koma ƙasa in yi kwanciya na, ni ka maida riganka.
Kina amarya kuma sai ki bar mun kan.
To dan ina amarya sai kuma aka ce dan mu kwana tare sai ka kama cire riganka, in bar da abin su umma ma dan za a kawai an ce kai ne mijina sai a ce wai mu kwana tare kuma ka cire riganka.
Ke yanzu fi sabilillah tun a wajen bikin nan na ce amarya tana yin kitso da ƙunshi da lalle da waye da waye duk baki ba.
To ba dai aure ba ne an riga an ɗaura shi kuma sannan sai ka wuce gona da iri. An ce fa duk inda baligi da baliga suka haɗu na ukun su fa sheɗan ne fa.
Eh haka ne, amma ni ai miji, ni miji ne ke mata, ai ba irin wannan ake nufi ba.
Ai ko gora ce ni ƙarshen aure ya kamata a ce ka kwanta daban in kwanta da. Ai ko gora ce ni ƙarshen aure ya kamata a ce ka kwanta daban in kwanta daban. Dan kuma kana mijina sai ka fara wuce gona da iri kana cire riga.
To yanzu menene a ciki dan Allah dan Annabi?
Ni ba baƙuwan zafi ba ne, bari in sauka in ban maka katifan nan ka kwanta.
A makaranta ba a gaya muku yadda ake zaman aure ba?
An gaya mana, amma an ce duk inda baliga da baligi suka haɗu na ukun su sheɗan ne. Ni ba zan kwana da
Eh amma ba ma'aurata ba, ba ma'aurata ba. Yanzu ke ba miki wannan faɗi ba a gidanku ba?
Ai huɗu ba kenan, ni dai ba a ce min dama in dinga kusantan wani namiji ba. A to.
Eh kamun wannan ai mijinki ne ni.
To dan kana mijina ka kwanta na kwanta ka kwanta, Allah ya tashe mu lafiya, dole ne sai ka kwanta kusa da ni.
To yanzu me albarka auren muke nema?
To albarkan aure ya wuce wannan, gashi mun je mun ci kaji mun yi sallah, ai shikenan.
Shikenan?
Shikenan, sai mu kwanta mu bacci.
Ok, mun ci kaji mun yi sallah muna matsayin ma'aurata sabi sai mu kwanta mu bacci.
Eh shikenan.
Ba miki wani bayani a gidanku ba.